Batun cewar wani zai ceci wani a ranar alkiyama ƙarya ne, ba fa in ji ni ba, in ji Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, shugaban yaɗa aƙidar aiki da Alƙur'ani zalla. Domin jin yadda al'amarin yake, an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, sai mu saurari wannan bidiyo.
Girman kai dangane da ayoyi. To za a rusa wani abu da su mutane duniya suka tsara, wato tsari na ceto. Cewa mutane a nan duniya sun naɗa waɗanda za su cece su. Wani ya ce jariri ne zai yi ceto, wai in mutum ya mutu kana da 'ya'ya cikin sai wani ya mutu yana jariri, to wannan jariri shi zai ceci ɓangaren uwa, wai shi zai ceci ɓangaren uba. Ka tuna jariri ne bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa zakka ba, daidai da haƙƙi iyayen da suka haihe shi bai sabke ba, bai yi komi ba duniya. Kuma shi magana jariri zai ceto, su kuma ɓangaren Allah suna da wannan abu. Amma kuma ga shehu wanda ya karatu ya ɗalibai ya haddace Qur'ani, su ba sai da zai yi ceto ba, sai jariri da ko raka'a ɗaya bai yi ba. Rago dubara. Duk abin da aka ce ma ba tsarin Allah ba wallahi kaga tab keken kuskure. A wanda ya dogara ma ga wanda ya karatu, ai ga ya yi hankali. Amma ga jaririn da bai komi ba ma tukunna, balle a auna mashi. Sai aka ce in yaro ya shi kuma ya mutu yana ƙarami, to su kuma wannan yaran za a kwashe su can sama a kai su makaranta Annabi Ibrahim. Eh, wai shi Annabi Ibrahim yana can sama, to su yaran za a kwashe su za a kai su can can. Kuma ka san abun mamaki, shi da kan shi suka yi jana'izar yaron na aka je aka tona rami aka shi. Kuma ana nan zaka ji ana surutu ana cewa an tona kabari, an cire daga rawani ko an cire kaza din shi. To ku da kuka ce bai nan. Ai bai kamata yaran nan da kuke cewa suna makaranta Ibrahim, to ya za a wata rana kuma kama wani a ce an tada shi ya gino kabari ya cire wani abu na yaro. Yaron da yana can makaranta. Da Allah a riƙa yin magana ta hankali, a riƙa yin abin da hankali zai kama. Kuma baka taɓa ganin rabuwar dubara kamar wannan labarin ba zancen a ce in an ruhe mutum wai cikin kabari za mu tada ayi a ce wai ana ruhe ku cikin kabari, wai da masu gina kabarin da masu ruhe gawa suna juyawa, wai shi wanda aka ruhe din yana jin ƙara takalman waɗanda suka ruhe shi, kuma ya kwance saboda rashin dubara. Ka ji ma haka ƙarar jama'a za ta yi a bakka, ni kake jira kai kuma? Saboda Allah. Kuma tambayar farko da aka ce za a tada mutum in ya mutu a tada shi a tambaye shi a fangare shi, sannan a mai tambayoyi, shin tun da ba tashin kiyama ne ba sai ka ce za a yi mai wannan tadawai, shin daga baya ƙara kashe shi za a yi ko bari shi za a ci gaba da kafce? Tunda dai Allah ya gaya maka mutuwa biyu ce rayuwa biyu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, asali can babu ku kuna matattu. Fa ahaya sai Allah ya raya, ita ce wannan rayuwar da muke rayuwa yanzu. Sai ya ce summa yumitukum, sannan zai kashe ku, ita ce mutuwar da za mu yi nan gaba. Summa yuhyikum, sannan kuma zai tada ku ranar tashin alkiyama kenan. Summa ilayhi turja'un kenan. Mutuwa biyu rayuwa biyu. Haka kafirai nan suka ce amatta nasnataini wa ahyayta nasnataini fa tarabna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. To tambaye ita ce Allah ya gaya mutuwa biyu rayuwa biyu. To yanzu sai ya zama can babu kai, yanzu kuma gashi sai ka zo ka rayu, an halicce ka sai kuma ka zo ka rayu. Wannan ai rayuwa ɗaya ce ko? To sai ka zo ka mutu. Sai ka ce kuma bayan masu gina kabarin sun tafi ɗin nan, bayan an ruhe ka za a tada ka, rayuwa nawa? Rayuwa biyu kenan ai ko? To daga nan shikenan ko ƙara kashe ka za a yi. Magana ce hankali bai ɗauka kawai. Kuma da aka tada ka a kabari aka yi ma tambayoyi aka faffangare ka, to aka tashi tashin kiyama kuma wace tambaya ce za a yi maka ran tashin kiyama? An riga ma tambaya. Saboda haka duk wanda ya mutu aka ɗauke shi aka shi cikin kabari, Allah ya gaya mana rududdugewa zai ya lalace, naman shi da kashin shi gaba ɗaya ya zagwanye, shi da tashi sai ranar tashin kiyama. Ran nan nashi shine Allah yake an san ran wannan ran in ya kasance fa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin, wa amma in kana min al-mukazzibina dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Shikenan da aka ce fa amma in kana min al-muqarrabin fa rawhu wa rihanun wa jannatu na'im.
Fa amma dai sauran suka yi wa amma. Ko ba haka ba gaban kurin ne fa amma ko? Da aka ce tarji tana ha'in ha'in sadiqin kurin fa amma. To yadda tsarin yake shine, idan mutum ya riga ya mutu, dama Allah ya gaya maka kabarin nan guda biyu ne. Akwai kabari na ku da kuke yi wa dan adam, wanda Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, wanda aka ce wa izal quburu bu'thirat. Wannan kabari kenan wanda kuke. To akwai kabarin da shi kuma Allah ke yi idan ya kashe mutum, yace summa amata, ni zan kashe mutum, fa aqbarahu, yi mashi kabari. To shi kabarin Allah ba makawa, dole sai yayi. Ku kuma na kuma wata rana kuna iya yiwa mutumin ya mutu mai kabarin ba. Shine sai a ce mutum kila cikin ruwa ne kawai ya fada ruwa, kifaye suka cinye shi da sauran abun ruwa, ya zagon ya lalace cikin ruwa, ko wasu kwari duk suka cinye shi. Mutum nawa ya taba mutuwa a ruwa wanda ba a ji ɗure shi ba ma? Ka ku ba ku na ku kabarin ba, amma Allah ya yi nashi. Dama shi ran ne Allah yake ajewa. Wani kuma cikin daji ne, dabbobin daji za su cinye shi. Wani kuma hadarin jirgin sama za a yi da shi, kahin ya zo ƙasa ma ya gama konewa, ba wanda ya san inda gawar shi take, balle a gane shi a mashi kabari. Kenan ku ba ku samu damar yin naku kabarin ba akan wannan. Shi yanzu dalilin wannan sai ya zama yayi aikin alkhairi kuma ba zai samu rahama ba, ko kuma yayi laifi ba zai shiga azaba ba. Sai an mai hisabi dole. Saboda haka rayuwar shi tana wurin Allah, ran shi Allah yake magana kan shi. To amma idan ya zanto ya mutu a gida, wannan kuma za ku yi mashi kabari, a yi mashi sallah, duk abin da ake magawa a lulluɓe, a je a yi mashi. Daga inda kuka san shi kuma shikenan kun kai matsutsa abincin ta. Duk wani da ka sani duniya ya mutu, kasa ce za ta gama da shi. Da kake jin labari ana cewa ai an zo ana ginin kwalta, ikon Allah, sai kallo kawai ana sai aka tono wani bawan Allah, likkafanin nan na shiga yanan fari sal, har gashi ya fara hitowa, liya yana hitowa jikin likkafanin shi. Ƙarya ce, wala ba ai wannan abu ba, a taɓa yin wannan. Ai labarin kana nan garin sai a ce can aka yi shi wuri kaza, sai a ce can wajen Neja jihar Neja aka yi abu. Idan kuma kana Neja sai a ce can wajen Katsina aka yi abu, can wajen Dutsen Ma. Saboda haka labari ne na banza. Ka mutu a saka cikin wannan wurin a ruhe ka, ba fanka ba komi, kana nan ciki. Wallahi zagonyewa za ka lalace. Ranka kuma yana hannun Allah. Saboda haka idan mutumin kirki ne, ran shi ne za a aje cikin ni'ima, barzakh sunan wurin, wa min wara'i barzakhun ila yawmi, sunan wurin barzakh, za a aje mutum a wannan wurin. To idan mutumin kirki ne, to yana zanne cikin ni'ima da rufin asiri. Idan kuma mutumin banza ne, to wannan ran yana cikin bala'i. Shine kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, kitabal fujjari kuma lafi sijjin. Haka Allah ya gaya maka. To wannan ran idan alkiyama ta tsaya, to ran nan ne rai zai da uwar jiki. Sai wannan sharuɗan sun cika duka na iza shamsu kuwirat, wa iza nujumu kadarat, wa iza jibalu suyirat. Da an gama wannan can da ƙarshe sai aka ce wa izan nufusu zuwijat, ran nan ne rai zai haɗu da uwar jiki. Kaji sharuɗan nan sai sun cika, dukkan alamomin na tashin alƙiyama an gama su, alƙiyama ta tsaya, to ran nan ne wa izan nufusu, an nufusu jam'i ne na annafsu, to ran nan zuwijat, za a gwama su da uwar jiki. Amma rai ya dawo ya haɗu da uwar jiki, a tada shi a yi mashi hisabi, to babu wannan magana a cikin kabari. Duk wanda ya shiga cikin kabari magana ne sai ranar tashin alkiyama ran shi ya haɗu da uwar jiki. Ina fata an gane. To shine Allah mai girma ɗaukaka nan ya gaya mana: al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Sai Allah ce to ولقد جئتمونا
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
وما نرى معكم
لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
To kamar yadda muka ce mutane sun naɗa waɗanda za su cece su a duniyance, wa ya abu min dunillahi.